Cewa in aka je national conference, kada a ce akwai wata matsala da ba za a tattauna ta ba. Komai sai an tattauna. Duk waɗanda ake rikici, 'yan Ogoniland ɗin nan, 'yan Boko Haram, dukka komai sai an tattauna, saboda an ce ana son a samu national dialogue, wato sulhu na ƙasa gaba ɗaya, kada daga baya wani ya ɓalle. To sai an ce kowa ya zo, wakilin shi ya zo ya yi jawabi: me matsalarku, me grudges ɗinku? Ai Obasanjo da nake ishara ya yi irin shi, ƙoƙarin yin irin shi ne aka yi Oputa Panel. Oputa Panel ta yi ma'ana wajen an zazzage abubuwa, amma me ta haifar? Wace fa'ida? An biya buƙata? Da oke an yi Oputa Panel, an gano kaza. Waɗannan abubuwan da aka amayar a wurin Oputa Panel suna daga abubuwan da suka haifar mana da rikici a ƙasar nan. To shi kenan, yanzu wane an gano shi ya kashe wane. Misali, akwai ɗan agaji na ƙungiyar Izala a nan police station na Tudun Wada. Daga kai shi bai wuce kaza ba, kawai 'yan sanda suka kashe shi. Sai da su Malam Gimba suka je national abin nan din wannan Oputa Panel, suka je suka yi jawabi, an gane ga ɗan sandan da ya kashe shi, kuma har zuwa lokacin Oputa Panel yana cikin service, an gane shi, amma aka ƙya hukunta shi. Yanzu misali, 'yan sandan da aka yi ta displayin cewa an gano su ne suka kashe su Muhammad Yusuf a lokacin nan, aka ce to tunda ana so a yi sulhu da 'yan Boko Haram, a je a kamo 'yan sandan. Ga su an kamo su, har yau an hukunta su? Ba hukunta su ba. Zamani Lekod a zan Zangon Kataf, an gano shi ya kashe mutane, ya kaza ya kaza, an hukunta shi? Sai aka bashi shine hakimin garin. To waɗannan suna daga cikin matsalolin da ba a so a taɓo, kuma an taɓa ƙarshe za ka ga kawai an taɓo tsohuwar kwata ne, amma ba a share ta ba, sai kuma a batta ta ci gaba da wari wanda da ta kwanta. Wannan shine abin da yake faruwa.